Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai wa kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 213. A wannan karan za mu yi tsokaci game da muhimman abubuwa guda biyu. Muhimmin abu na farko shine saƙon Abu Ubaida game da matashin nan da ya kai farmaki akan wato sojojin Isra'ila guda uku akan gadar Allenby, wanda hakan ya ɗauki hankali ya janyo kuma cece-kuce musamman tsakanin Falastinawa da Yahudawa. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shi ne wato faɗuwar jirgin yaƙin Isra'ila a yankin Rafah a hanyar Philadelphia. Waɗannan su ne muhimman abubuwa da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Abu Ubaida, kakakin bataliyar Al-Qassam, ya rubuce-rubuce guda uku game da matashin nan direban bus wanda ya kai farmaki akan sojojin Isra'ila da ke bincike akan gadar Allenby mai suna wato Mahirul Jazi, wanda suke masa take da wato a Shahidul Ordani Albatal, wato kamar shahidin Ordon jarumi. Tun a cikin shirin da ya gabata mun gaya muku matsayin Hamas game da wannan hari da aka kai, inda su muka ce sun sanya albarka ga shi wannan mutum, suna nuna murnar su kamar suna farin ciki da abin da shi wannan mutum ya aikata. To a lokacin ba mu faɗa muku haƙiƙanin daga ina magana ta fito ba, ta fito ne daga wajen Abu Ubaida a cikin ɗaya daga cikin rubuce-rubucensa. Ba haƙiƙa abin da wannan matashi ya wa Abu Ubaida daɗi ƙwarai da gaske. Bari mu karanta waɗannan rubuce-rubuce na Abu Ubaida, su ne za su tabbatar muku da haka. Abu Ubaida yake cewa muna murna da aikin jarumta na ƙwarewa wanda shahidi ɗan Ordon jarumi Mahir Aljazi daga jaruman ambaliyar Kudus ya aiwatar akan gadar Karama. Ya gabata mun gaya muku cewa wannan gada ana kiranta da sunaye guda uku, ana ce mata gadar Karama ko gadar Allenby ko kuma gadar wato Malik Hussein. Wannan shine rubutu na farko da Abu Ubaida ya yi game da shi wannan matashi mai suna Mahirul Jazi. Ba shakka Abu Ubaida yana cikin farin ciki da abin da ya faru. Rubutu na biyu, Abu Ubaida ya wallafa cewa bindigar pistol ɗin jarumin Ordon wacce ya taimaki al'ummar mu da ita ta fi bataliyar sojoji masu yawa tasiri, ta fi rumbun adana makamai. Kula da wannan gabar. Ita kaɗai wannan bindiga guda ɗaya pistol da wannan direba ya ɓoye ya kuma je ya kai hari akan sojojin Isra'ila nan guda uku ya halaka su, ta fi tilin ɗakunan da aka ajiye rumbunan makamai. Wato ya fi amfani da makamai masu yawa, yana nufin wajen kai hari akan sojoji wanda bai nasara irin wacce shi wannan matashi ba. Kaga kenan in ka fahimci wannan za ka gane waɗannan sojoji guda uku a wajen Abu Ubaida kashe su yana da matuƙar amfani da muhimmanci sama da kashe rundunar sojoji masu yawa na sojojin Isra'ila. Abin tambaya nan shine su waye waɗannan sojoji? Menene tasirinsu a cikin wannan yaƙi? Duka abu ne da bayanai ba su fito game da su ba. Abu na uku da Abu Ubaida ya wallafa shi ne yake cewa wannan aiki na jarumta yana fassara abin da yake cikin zukatan al'ummar mu da kuma sakamakon da yaƙin ambaliyar Ƙudus zai bayar da kuma irin dannau ɗin da yake jiran 'yan mamaya daga wajen jaruman al'ummar mu. Wannan ma yana nuna maka ƙarfin farin cikin da Abu Ubaida yake ciki da yadda wannan abu da wannan matashi ya aikata ya yi masa daɗi. Na ɗaya, a cikin wannan maganganu ya ambaci cewa aiki ne na jarumta. Na biyu, yana fassara haƙiƙanin abin da ke zukatan al'umma shine me? Wato Falastinawa suna sane da irin zaluncin da ake musu, kuma hakan yana tasiri ga irin fansar da suka fara ɗauka akan kansu. Domin shi wannan wanda ya kai wannan farmaki, Mahirul Jazi, a zahiri farar hula ne, tun daga shi ma direba ne na wato direba ne da yake sana'a na jigilar fasinjoji. Sai dai wasu bayanai suna nuni da cewa shi ɗin kamar ya yi aiki a cikin bataliyar Hamas tun a baya, bataliyon Hamas ya yi aiki, kamar ya yi ritaya ne. Yayin da wata magana ta Abu Ubaida daga cikin maganganunsa wacce ba haka kaito muku ita ba, wacce da faruwa abin ya yi ta, inda ya alakanta shi da cewa na cikin abtal na Dufanul Aqsa, wato jaruman ambaliyar Kudus. Wala Allah yana cikin mayakansu, wala Allah yana da hannu, yana cikin wanda suka harin 7 watan Oktoba, wataƙila kuma Abu Ubaida ya riskar da shi da su ne saboda ya yi aiki irin nasu, sai ya bashi muƙami irin na sojojin ambaliyar Kudus, wallahu ta'ala a'lam. To saboda haka Abu Ubaida yana kambama shi sha'anin wannan mutum. Haka zalika a cikin waɗannan maganganu ya ambaci cewa wannan yana nuna irin yadda makomar yaƙin ambaliyar Kudus zai kasance da kuma irin yadda dannau yake jiran 'yan mamaya. Abin da ake nufi da dannau sanannen abu ne, wani abu ne na kamar da yake samun mai bacci, suna kiransa kabus, kabus ko kabus, na'am, haka sunan yake da ainihin wato Larabci. Wato yanayin da mutum zai tsinci kansa a cikin bacci sai ya irin an daddanne shi ta ko'ina ya kasa motsi. Da Hausa ana ce masa dannau, ana ce masa, wasu suna ce masa, in ban na iya faɗi daidai ba, dirmitsi. Saboda wani abu ne da mutum yana bacci zai zo ya dirtse shi ya hana shi motsi. Wani lokacin ma mutum zai ji kamar gashi nan yana ta magana amma kuma ba a jin sa. To saboda haka a nan Abu Ubaida yana nuna cewa kamar akwai dannau ɗin da yake jiran su, ma'ana abin da zai hana su bacci mai daɗi, zai hana su bacci kwata-kwata, ya hana su sakewa, ya hana su walawa, ya hana su shaƙar iska. Wannan abin shi ne abin da yake fassara haka. Me yasa Abu Ubaida ya alaƙanta wannan da cewa dalili ne akan abin da yake jiran su na wato dannau a nan gaba? Saboda a matsayin su na waɗanda suka mamaye Falasɗinawa kuma ya zama da cewa suna yaƙi da fararen mayaƙansu, to idan aka fara samun wasu daga cikin fararen hula daga Falasɗinawa suna iya mallakar makamai wanda za su iya kai farmaki akan sojoji wanda sun ɗau makami ko ba su kai ɗau makami ba, dama kashe su ake. Kar wani ya ce to ai kada hakan ya buɗe ƙofar a riƙa mai kan mai uwa da wabi. To ai dama hakan ake yanzu. Mutanen da aka kashe sama da mutum 40,000, mafi yawansu mata ne da ƙananan yara, me ya rage su yanzu? Su ɗauka ko ba su ɗauka ba, kashe su ake yi. To da wannan gaɓar nake so in yi amfani da wannan damar wajen haskaka mana halin da ake ciki a Najeriya, kamar da shi gwamnan Katsina ya kira da mutane su ɗauki makami su kare kai. Abin da wasu suke jin tsoro na ɗaukar makamai zai iya bayuwa ga 'yan bindiga su riƙa zuwa gari suna buɗe wuta suna fita. So magana ta gaskiya haka ne, hakan zai iya faruwa. To amma yanzu ma da ba a ɗau makamin ba sa yin hakan? Ba sa yin hakan? Saboda haka a cikin maganganun gwamnan Katsina na mutane su ɗau makami su kare kansu, magana ta gaskiya akwai abin dubawa. Matuƙar gwamnati ba za ta iya ba da tsaro ba, to fa dole ne mutane za su ɗauki matakan da suka dace. Sai dai shawarar da muke bayarwa gwamnati, kar ta bari hakan ta faru, ta yi ƙoƙari ta yi wa mutane bajinta ta hanyar samar musu da tsaro da amincin da ba sai kowa ɗauki makamai ba, saboda a cikin ɗaukar makamai ɗin shi ma akwai irin tasa ɓarnar. Allah Ubangiji ya kyauta. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu tafi kan muhimmin abu na gaba. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine faɗuwar jirgin yaƙin Isra'ila. Helicopter ne mai saukar ungulu, wato jirgi mai saukar ungulu kamar da Bahaushe yake faɗi, shine wato wani jirgi wanda an ce an siyo wannan jirgi kusan kimanin dalar Amurka miliyan 16. Kaga kenan kuɗin jirgin ba ƙananan kuɗaɗe ba ne, jirgi ne mai masifar tsada. To wannan jirgi na kimanin dalar Amurka miliyan 16 shine jirgin da ya hatsari a hanyar Philadelphia Corridor, wato a yankin Rafah kenan. Wanda muna ta magana akan Philadelphia ɗin nan, muna ta maimaitawa. To a wannan guri sojojin Isra'ila suka fi yawa, nan suka fi ƙarfi, kuma a nan ne mamayar su ta fi ƙarfi. Daga sun janye daga yankin, shikenan ana ganin kamar sun janye ne gaba ɗaya. Ko da akwai sojojin a wasu guraren, to amma dai ba kamar nan gurin ba. To a wannan guri wani abu ya faru. Wani sojan Isra'ila ya haɗu da ajalinsa a wannan gurin. Tun gabanin yau sheƙa barzahu dai sun zo ne da niyyar ɗauke shi a matsayinsa na wanda aka ji masa rauni. An ce dakarun Alƙassam ne suka buɗe mai wuta, aka masa harbi, wani ƙwararren mayaƙin Hamas ya harbe shi, to bayan ya faɗi cikin jini bai mutu ba a bisa ɗabi'ar jiragen. Dan mun sha yi muku shirye-shirye mu ce muku bayan an kashe sojoji kaza an ga jirage suna shawagi, a jirgi mai saukar ungulu ya zo ya ɗebi gawawwaki da waɗanda aka raunata. To a cikin irin wannan aiki ne wannan jirgi mai saukar ungulu wanda yake ɗauke da wani adadi na sojojin agaji, shi ma jirgin na ceto ne, ya nufato wannan waje da nufin ɗauke wannan soja da aka raunata. Sai dai ba tare da sanin menene dalili ba, lokaci guda a lokacin da yake dab da isa ƙasa, jirgin ya kama da wuta. Bayan daga nan kuma ya ƙarasa haɗewa da ƙasa ya kama ci da wuta. Wasu suna ganin cewa abin da ya sabbaba wannan jirgin ya caki ƙasa ne bai sauka a daidai ba. Yayin da rahotanni ke fitowa daga kafafen yaɗa labaran Isra'ila cewa ba IDF, ma'aikatar tsaron Isra'ila, ta sanar da cewa wannan jirgi hatsarinsa ba shi da alaƙa da harbi ko harin wato Falasɗinawa. Kawai dai wannan jirgi ya haɗu da, suna jingina abin da abu biyu. Na ɗaya suna cewa ko dai sharrin ƙarfen nasara ne, kamar da muke faɗi da Hausa. Suna kiransa, muna kiran shi da Hausa mu ce wato sharrin ƙarfen bature ko sharrin ƙarfen nasara. To su ma suna da wannan yaren, suka ce ta yiwuwa sharrin ƙarfen bature ne, ma'ana matsala ce kawai ta na'ura aka samu. Ko kuma a'a, an samu matsala daga wasu daga cikin ma'aikatan, aka samu wani kuskure, abin da su Isra'ila suke alaƙantawa kenan. Yayin da wasu daga cikin manazarta ke ganin maganar Isra'ila ba abin karɓa ba ce, akwai abubuwa da suke nuni da cewa wannan jirgi fa ya haɗu da hatsari ne sakamakon harbowar Falasɗinawa. Duk da Isra'ila ta yi ƙoƙarin kore hakan, ana ganin kamar wato bayan an harbi wancan soja, jirgin ya zo wajen ya haɗu da wasu fusatattu daga cikin mayaƙan Falasɗinawa waɗanda duk da a tsarinsu ba su harbin jirgi wanda ya zo ɗiba 'yan gawawwaki ko mara raunatattu, amma aka samu wani ya harbo wannan jirgi.
Ƙarshe kuma hakan ya bayi ga hatsarin da ya faru. Hatsarin da ya faru a cikin jirgin, sun ce an rasa rayukan mutum biyu, in an haɗa da shi sojan da suka zo ɗauka, mutum uku kenan, tare da raunata wasu guda shida, wasu na cewa guda bakwai. Abin da ya fi ƙarfi mutum bakwai kenan. In ka kwatanta da ka haɗa da waɗancan uku, biyu da aka ce sun mutu da ɗaya da dama can ya riga rai a hannun Allah kuma hatsarin ya ritsa da shi, an zo ɗaukar sa ya ƙarasa. Kaga mutum uku, in ka haɗa da bakwai ɗin nan zai baka mutum 10 cif na sojojin Isra'ila sun haɗu da wato tsautsayin da ya ritsa da su na wannan hatsari. An saki hoton jirgin, yadda jirgin yake a ƙone, babu inda bai ƙone ba, ba inda bai babbake ba. Ba shakka wannan ba ƙaramin labari ne mara daɗi ba ga Isra'ila, ya haɗa asarori da yawa. Asara ta farko, asarar rayuka. Na biyu, asarar sojoji ta hanyar raunata su, wanda an ce uku daga ciki ma rauninsu ya yi muni, ɗaya ma yana nan rai a hannun Allah, sama-sama yake numfashi. Sai kuma asarar dukiya, jirgin da ya kai dalar Amurka miliyan 16 ba ƙaramin jirgi ba ne. Sai kuma asara ta gaba, rashin biyan buƙatar da ta kai su yankin. Buƙata ba ta biya ba, ba su cimma manufarsu ta soja a wannan gurin ba, sai asarar rayukan sojoji da asarar jirgin su, wanda wannan ɗaya ce daga cikin asarori da suke tafkawa a kowace rana a cikin kusan kimanin shekara ɗaya da shiga wannan yaƙi. Ana cikin kwana na 330 da wani abu zuwa yanzu. Ina zaton na 339 ne ko ma ya cike da na 40. Ala ayyi halin, an kusan cikewa shekara duka, bai fi ba za a kai wata guda ba za a cike. A taƙaice dai muna cikin wata na 11 da wannan fara wannan yaƙi. To duka wannan tsawon lokaci abin da yake ta maimaituwa kenan akan sojojin Isra'ila. To 'yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, waɗannan su ne takaitattun abubuwan da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.